Kewa yake ta yi. Jaridar Niyya M4 ta ce jam'iyyun siyasa na adawa CAP Van Vantan ACC da FRC, wato kawancen wanda ya goyi bayan ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu cewa da Muhammad Usman, to ga ya canza alama duk ya tarɗe, lema ta yage. Jaridar ta ce yau bayan alamar ficewa daga cikin gungun ƙawancen na jam'iyyun siyasa na adawa wanda waɗansu jam'iyyun siyasar na adawa suka yi, jaridar ta ce to kaga wannan ha alama cewa da ke nuna cewa maye-mayan jigogin jam'iyyun siyasar na adawa sai wata kwarewa Muhammad Usman baya suke ta yi. Muhammad Usman wanda jaridar ta ce yanzu haka yana nan yana zaman jiran gawan shanu na tsammanin ganin kotun shari'a ta sai dai yawo ta bayyana cewa shi Muhammad Usman kin ne ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a Nijar na baya-bayan nan. Jaridar Lokanar Amfiri ta ce a kai haba kai ku dakata, shin anya kaushi nan wurin Muhammad Usman kin ba bata wa kanshi lokaci ba ne yake ta yi akan wannan kara da ya kai a gaban kotun ta sai dai yawo? Ko da yake ma ta ce a dai jira lokaci, wato a jira ranar da za a yi wannan shari'ar a cikin wannan wata na Oktobar, kamar da majiyoyi suka bayyana. Wato kara wadda Muhammad Usman ya kai wa kotun ta sai da yawo ta cewa bai amince bar sakamakon zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a Nijar na baya-bayan nan. Jaridar Niyya Info ta ce abokan tahiya kai tsahin abokan tahiya tare da Muhammad Usman, kowa a ƙasar nan ya ga irin yadda suka lalata, wato suka cakudar da taron manema labarai wanda Muhammad Usman ya jagoranta a cikin watan Satumbar wanda ya gabata, inda ta ce waɗansu kusoshin jam'iyyun na adawa ba su halarci taron manema labaran ba wanda Muhammad Usman ya jagoranta a cikin watan na Satumbar, suka jujjuya wa Muhammad Usman ba. Jaridar Taniya Info ta ce a yau ai akwai cikin kusoshin 'yan adawa waɗanda ta ce waɗansu daga cikinsu ga alama suna jawarci da raɓar darni na wannan mulki mai ci yanzu, waɗansu kuma daga cikinsu ta ce suna nuna zalama ta neman samun cin gajiya alhakin ɗaukar ɗawainiya, neman samun ɗaukar ɗawainiyar madugun 'yan adawa. Maganar avantage wanda jarida ta ce idan kuna tune an yi lokaci inda suka yi ta kururuwa ta ƙin amincewa da Sani Umaru ya ci irin wannan gajiya avantage na madugun 'yan adawa a Nijar, wato a lokacin da Sani Umaru yake a matsayin madugun 'yan adawa a Nijar a shekarar 2012. Jaridar Taniya Info ta ce a kai ga alama a yanzu dai kai masu barandami, adda, gatari, kulake, bududuwan man fetur, tayoyi da ashana ga alama ta ce sun gano gaskiya ga wannan zaɓe na shugaban ƙasa wanda ya gabata a Nijar, wato ganin cewa kuma sun gano cewa babu wani irin saddabaru wanda zai wakana har ma ya kawo sauyi akan wannan sakamakon zaɓen da aka yi a Nijar. A cewar jaridar ta Niyya Info ta ce habaka mai yiwuwa wannan ne yasa wato waɗannan kusoshin 'yan adawar suka yi ganewa da su yada ƙwallon mangwaro su huta da ƙuda. Jaridar ta ce zancen tattaunawa da juna tsakanin Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou da waɗansu shigogin jam'iyyar siyasa ta Moden Lumana Afirka ya shafi maganar neman samun kahuwar fadar madagon 'yan adawa. Jaridar ta ce abin tuni dai a nan shine na cewa ita wannan buƙata ta jam'iyyar Moden Lumana Afirka ai tun a shekarar 2012 Hama Amadou ya yi faɗi ka tashi na neman a daidaita wannan magana, kuma haka aka yi a lokacin, inda ta ce a wannan lokacin Hama Amadou ya kai ƙara a kotun tsarin mulki inda ya buƙaci kotun da ta dubi ayar doka ta 102 ta kundin tsarin mulkin ƙasa, wato a lokacin da Sani Umaru yake da matsayin madugun 'yan adawa a Nijar. Maganar avantage ta cewa a kama a ce ga doka in kai madugun 'yan adawa ne a Nijar to ya kamata a ce kana da gajiyar wannan, kana da wannan avantage, kana da wannan. Ta ce a lokacin kai dai haba aka ta kai kawo, sai gashi malam ta ce a yau jam'iyyar Moden Lumana Afirka ce ta tsinci kanta a cikin wannan hali, irin dai hali wanda jam'iyyar MNSD Nasara ta kasance a ciki a shekarar 2012. Jarida ta ce mai yiwuwa ba mamaki ko don haka ne a yanzu ita jam'iyyar ta Moden Lumana Afirka bata tunkari kotun tsarin mulkin ƙasa ba. Jarida ta ce kaga ai shi yasa ake faɗin malam idan zaka gina ramin mugunta to ka gina shi gajere, a cewar jaridar ta Niyya Info. Yayin da ita ko jaridar Lokanar da Shene ta bugo labarin asarar rayukan jami'an tsaro na ƙasar Nijar wanda aka yi a cikin wannan mako. Jaridar ta ce a wajejakin bayan sallar la'asar a ranar Laraba 20 ga watan Oktobar wannan wanda muke cikinsa, a bisa hanyar Jangargari ta garin Bankilare zuwa Tera, waɗansu 'yan ta'adda a saman baburra ɗauke da makamai suka buɗe wa tawagar Firefan Bankilare wuta. Jaridar La Nation ta ce wato wani kwantan ɓauna ne 'yan ta'adda suka kafa wa tawagar Firefan Bankilare a dawowar shi daga garin Tera.
Inda ta ce jami'an tsaro na ƙasar Nijar mutum 11 da suka rasa rayukansu, Allah ya ji kansu. Ta ce shi firefan Bankilaran da mai tsaron lahiyar shi da direban motar shi sun samu sun tsira. Allah ya kare gaba, amin. Ko da yake ma akwai majiyoyin da ke cewa haɗakar bataliyar sojoji masu yawon sintiri a iyakoki guda uku na Burkina Faso, Mali da Nijar sun bi sahun waɗansu 'yan ta'adda, sun fatattaki waɗannan 'yan ta'adda, suka musu lugudan wuta a wannan mako. Jaridar L'Eclosion ta ce yayin da a nan haka alkawali ya cika a fannin da ya shafi gabatar da aikin umara wanda kamfanin ayyukan hajji da umara Hambali Voyage ya gabatar a makon da ya gabata. Jaridar L'Eclosion ta ce gungu guda biyu na maniyata tahiya aikin umara daga kamfanin Hambali Voyage suka tashi a ranar Talata 5 ga watan Oktobar da kuma ranar Juma'a 8 ga watan Oktobar zuwa ƙasar Saudiya. Ta ce da farko dai maniyatan sun sabka a garin Madina, suka soma da ziyarar gurare daban-daban na tarihi, wato hada ma ziyarar kabarin Annabi Muhammad manzo sallallahu alaihi wasallama da kabarin Ababakar Siddiq da na Umar bin Khattab. Ta ce bayan waɗannan ziyarce-ziyarcen, maniyatan kamfanin Hambali Voyage King sun ɗaga daga Madina zuwa garin Makka, inda suka ɗauki niyyar shirin gabatar da aikin umara. Ta ce gasu a gaban ɗakin Ka'aba, inda suka yi zagayen ɗakin Ka'aba har sau bakwai da Safa da Marwa. Ta ce malam sun yi ta nuna farin ciki da murna ta ganin irin yadda kamfanin na Hambali ya karɓe su, har suka samu suka shiga rauda, aka ba su masauki mai inganci a garin Makka, wato dab da babban masallacin Makka, wanda ta ce bayan sun kwashe tsawon kwanaki 12 a ƙasar Saudiya, maniyatan kamfanin aikin hajji da ubaran na Hambali Voyage sun dawo a gida Nijar lami lafiya a cikin farin rai, farin ciki da murna ganin irin yadda suka gabatar da wannan aikin umara a cikin sauƙi. Jaridar L'Eclosion ta ce yayin da a wannan lokacin a nan gida Nijar a yanzu haka kamfanin na ayyukan hajji da umara Hambali Voyage na ci gaba da rubuta sunayen sabbin maniyatan na zuwa aikin umara a nan gaba. Kaji kamfani Hambali Voyage, ai tun can ma da ma an san kamfani ne a nan gida Nijar wanda mai sauƙin harkoki, wanda jama'ar ƙasar nan maniyata suka amince da shi ba tantama. Gashi kuma tace abin murna da farin ciki a wannan lokacin hukumomin ƙasar Saudiya sun kawo sauƙi, inda suka soke waɗansu matakai waɗanda suka kafa, wato matakai waɗanda suka kawo cikas ga irin wannan tafiya ta aikin umara ko aikin hajji dangane da yaɗuwar cutar coronavirus. Hukumomin ƙasar Saudiya sun soke waɗansu matakan, wannan kuma domin a ƙara sauƙaƙawa maniyata su samu sarari na zuwa ibada a ƙasar Saudiya. A kai kaji masha Allah. A to shikenan, da haka kaga jama'a sun yi ta kuka ana an kawo mataki na kaza in ba ka to Saudiya ta ce an kawo sauƙi, an sauƙaƙa, yanzu mutane hankalin kowa ya ƙara kwanta, an kawo sauƙi. Ka wasan ƙwallon ƙafa kuma dai haba wannan dai kawai kai a dai barzance kawai dai wasan ƙwallon ƙafa a Nijar kuma daɗa kai dai kana ga malam bayan mazan 'yan mata su kuma an ga 'yan mata na Maina ekip national 'yan ƙwallon ƙafa 'yan mata waɗannan 'yan ƙwallon ƙafa na Maina. A nan gida 'yan wasa na Cote d'Ivoire, 'yan mata hawarinsu na ƙasar Cote d'Ivoire suka zo a nan gida Nijar mai zo a nan filin wasan ƙwallon ƙafa Star sai kunci. 'Yan matan Cote d'Ivoire kinan homalam sun sha doya, sun sha a cake, aka suka samu 'yan matan nan namu na gida Maina suka caka musu ƙwallaye ɗaya ɗaya ɗaya, ƙwallo har ƙwallo 9 da banza a nan gida dai Nijar a gasar neman zuwa cin kofin ƙwallon ƙafa na Afirka na mata wanda za a yi a ƙasar Morocco 2022. Maimakon 'yan mata ku kama jiki, maza sun kasa. Yau ya za a yi da wannan ƙwallo kai a cikin filin wasan ƙwallon ƙafa namu na gida gaban dangi, kuna ci kuna gani a ce gwarawa su taho tun daga wata ƙasa su zo hannan gida. Kai haba wannan haba kawai su je zuwa daka a sake fa a sake in ana sakewa fa ƙwarai kau ƙwallon nan kuwa a hadi bi tahiyar shi kai, a hadi bi tahiyar ƙwallon ƙafan nan fa namu na gida Nijar fa a hadi ba fa bai kwai ta yiwuwa jama'a ƙasar nan suna ji suna gani, ana ji ana gani a ce ƙasar Nijar ta zama ƙasar kasuwar baje ƙwallaye kamar inda ake wantaren ƙwallaye. A kai ƙara a duba fa, a duba tun daga sama shugabannin ƙungiyar ta wasannin ƙwallon ƙafa tun sama daga sama har zuwa mai gadon ita hukuma ta ƙwallon ƙafa, a duba a gani ina ne ke da tangarɗa, ina aka yi targaɗe, ina ke da gurguwar tahiya, ina aka kasa, ina ake son rai, ina ake son kai. Ya kamata a dubi tahiyar nan jama'a. Maina wa ƙasa fa aka ce wakilan ƙasa fa can maza kwana satin da ya wuce maza an musu 10, yau kuma a ce wannan satin mata an musu 9. Eh kaya ba nan ina kaya ba ne harka ta kai. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nike muku fatan a wuni lafiya.